A ranar 26 ga watan Yuni, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan sabbin dokokin haraji guda huɗu. Gwamnatin tarayya ta ce waɗannan mataki zai taimaka wajen daidaita tsarin karɓa da rarraba haraji a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Tun bayan hawansa mulki, shugaban ya sha alwashin kawo sauye-sauye da za su inganta tattalin arzikin ƙasa gabaki ɗaya. Abin da ya fara da shi kuwa shine cire tallafin man fetur, wanda hakan ya janyo hauhawar farashin kaya da tsadar rayuwa. Sababbin dokokin harajin da aka sanya wa hannu, na farko, dokan harajin Najeriya gabaki ɗaya. Dokar za ta haɗa dokokin haraji daban-daban domin sauƙaƙe fahimta da gujewa maimaita haraji iri ɗaya. Na biyu, dokar kula da ayyukan Najeriya, kafa tsarin tafiyar da haraji daidai a matakan gwamnatin tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi. A na uku, dokar hukumar kula da haraji ta ƙasa da haɗin gwiwa, wadda za ta kafa wata sabuwar hukumar haɗin gwiwa don tsara haɗin kai da karɓar haraji da warware saɓani tsakanin matakan gwamnati. A na huɗu kuwa, dokar da za a sauya FIRS zuwa sabuwar hukuma mai suna Nigeria Revenue Service, wato NRS. Sababbin dokin kuma sun tanadi cewa masu ƙaramin ƙarfi za su daina biyan haraji tare da rage harajin kamfanoni daga kashi 30 zuwa 25 a cikin 100. A cewar hukumar tattara haraji ta ƙasa, dokokin za su fara aiki ne daga watan Janairun shekara mai zuwa, kamar yadda Aminiya ta wallafa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.